Alaikum masu kallon mu. Barkanmu da saduwa a cikin shirinmu mai suna Mutum da Shari'a. Mutum da Shari'a shiri ne mai ilmantar da al'umma kan doka da shari'a. Shirin yana gayyato ƙwararru masana kan doka kamar lauyoyi, jami'an tsaro, har ma da ɗaliban jami'a domin tattauna muhimman maudu'u da suka shafi doka da shari'a domin taimako da wayar da kan al'umma. Sunana Yunusa Ibrahim Yusuf daga tashar Eagle 24, ni ne mai gabatar da shirin. A yau shirin ya karɓi bakoncin masana guda biyu, lauyoyi, a Faisal Hassan da kuma Barista Amina Aliyu Umar. Maudu'inmu na yau a cikin shirin shine wane ne lauya? Za mu so mu ji daga bakin barista wane ne lauya, muhimmancin lauya, ta yaya ake lauya, everything, ko in ce komai da komai akan lauya. To, assalamu alaikum Barista Faisal, za mu so gabatar da kanka wa masu kallo.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, suna na Faisal Hassan.
Amma Barista Amina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa a farko, sunana Amina Aliyu Umar.
Na, masha Allah. A masu sauraro, yanzu za mu ji daga bakin Barista Faisal. Barista Faisal, kanka za mu fara. Menene lauya? Wane ne lauya?
Shi lauya a Najeriya, ai muna da doka da ta yi bayanin waye shi. Akwai doka da ake cewa Legal Practitioners Act. Ita ta yi bayani ta ya je jami'a ya yi karatun law shekara 1. Ya je law school ya yi wannan shekara 1. Sannan kuma hukuma da Council of Legal Education ta ba shi certificate, shi ne muke cewa Ya shi ne wannan cikakke wanda ake kira lawyer a Najeriya kenan.
Call to bar certificate. Na'am. So barista, fahimtar mutane cewa lauya ƙarya ake koya wa lauyoyi idan suka je makarantar nasu na koyan lauyanci, cewa lauyanci ma'ana dai kawai in general ƙarya ake koyawa, ko da an je kotu ma ƙarya ake koyawa, ko kuma ƙarya ake a kotu. Me fahimtar ka da wannan? Me bayan da za ka yi wa al'umma su gane cewa abun ba haka yake ba?
Gaskiya ba haka yake ba, tunda tun daga matakin jami'a akwai abin da ake cewa ethics. Ma'ana ɗabi'u masu kyau. Tun daga nan za a fara koyar da kai ya za ka yi mu'amala da mutane, ya za ka yi mu'amala ta aikinka na lauya. Rashin fahimta ne, misconception kenan, da ake tunani lauya ai zance ne na ƙarya. Asali ma ga mai zuwa kotu, in ka je za a ga ai shaida ake kira. Shaida shi zai zo ya bayanin me ya faru. Kaga ma ba lauya ba shi da ƙofar da zai shigo da wani ƙarya.
Eh, ƙarya.
Sai abin da shaida ne shine kai kuma za ka duba naka dokokin ka haɗa biyu ka tashi case. Ba
Ko kuma wato ina fahimta abin da client ya briefing din shi, ma'ana ya bayani wa lauya cewa ai ina samu matsala wuri kaza, ko kuma ina tunanin abu kaza sa mini, ko yan sanda za su kama ni sakamakon suna zargin cewa na wani abu ba daidai ba. To iya wannan bayanan shi mutum zai yi bayani wa lauya, lauya ya presenting a gaban alkali.
A kansa za ka ɗora. Ka gama ka da ƙofar da za ka zo, ba kai za ka zo ka ce ga abin da ya faru ba. Abin da aka sanar da kai ai shi za ka tura.
Za ka bani, masha Allah.
So ba haka abin yake ba gaskiya.
Ok. A Barista Amina Ali Umar, za mu so mu ji ta bakin ki, me ya fahimtan ki ko kuma me za ki wa masu kallon mu cewa wane ne lauya? In za ki ɗaurawa akan abin da Barista Faisal fasa is alright, za mu so mu ji hakan.
Eh, kamar yadda ya faɗa cewa doka ce ta yi bayanin wane ne lauya. Sashi na 24 na shi wannan Legal Practitioners Act ɗin shi ya yi bayanin wane ne lauya. To zan iya cewa a fahimta ta lauya mutum ne mai mutunci, mai gaskiya, mai amana, kamili, yardajje.
Ka ce lauya mutumin arziki ne.
Mutumin kirki ne ƙwarai da gaske, kamar yadda
Mutumin kirki ne. Unlike popular misconception.
Eh, da ake ganin cewa shi mutumin yau ko kuma mutum ne kawai mai yin zance wanda yake ba haka ba.
banza ne kawai, ƙarya yake da sauransu.
Amma kamar yadda duk wani mutum ya cika, inda dattijo ne, to akwai mutunci, akwai kamala, akwai gaskiya, akwai amana, Akwai yadda.
Sanda ana bashi amana.
Tunda daga cikin aikin kama na lauya, dokar da aka sa maka ko guideline da aka baka shine cewa akwai wani duty na confidentiality a kanka.
Wato na rufe asirin na client ɗinka ko kuma customer ka.
Wurin To kaga mutum ne kenan yardajje, mai gaskiya da amana. Mutum ne mai mutunci a tawa fahimtar.
Masha Allah.
Wannan shine lauya.
Shine lauya, masha Allah. So ma'ana da muka fahimta kin yi ɗore akan abin da Barista Faisal ya faɗa dokance ga yadda lauya yake, ko kuma in ce a socially, a zamantakewa na al'umma ga inda lauya yake, Ko haka kuma a dokan ma dai. To, masha Allah, mun gode, Barista Amina. Muna kan ki da har yanzu. Za mu so mu ji ta yaya ake zama lauya, wasu hanyoyi ake bi, wasu ka'idodi ake bi domin mutum ya zama lauya. In mutum ya tashi rana ɗaya ce cewa yana so ya zama lauya, ta yaya zai fara, ta ina zai fara? What are the steps?
To, ta yanda ake zama lauya shine, mun san cewa idan mun taso akan sanya mu a makaranta mataki na firamare da To, idan ka gama wannan matakin makarantar sakandare, daga nan mataki na gaba shine matakin jami'a.
Tun daga primary kenan.
A nan ne ake da tsarin courses da ake yi a wannan jami'a daban-daban. Daga ciki shine akwai law. To, a wannan matakin shine in ka gama secondary school, kai JAMB ka ci, to za ka samu admission.
Kafin mu je gaba, yi haƙuri, Barista Amina, amma mutum a sakandare wasu irin subject ya kamata ya karanta ya jarabawa a kansu, ko kuma kowane subject kawai ma'ana mutum ya karanta zai iya samun gurbin a zama karatu a jami'a domin ya karanta law?
To, yawancin subject ɗin sun shafi kamar yadda aka raba mana, akwai art, akwai commerce, akwai kuma science. To, kamar as the name implies, kowa ya ji science ya san harka ce da
harka ta kimiyya da fasaha.
Na'am. To, amma aka ce art ko commerce, to a nan ne za ka yi government, za ka yi commerce ɗin, za ka yi economics,
a yi Hausa, a yi Islamics, a yi literature. Kamar da na sani yanzu, currently, as of now, yanzu a Jami'ar Bayero ba sa ba wa mutane admission sai wanda yake da literature and English, walau DE walau through JAMB.
Wannan haka yake, domin ita ce gadon bayan sani ko fahimta na Ka gane?
Turanci.
To, kaga idan baka da literature, ya za a yi kai law?
Haka.
Tunda magana ake dai ta Turanci da fahimtar doka da sauransu. To, wayannan su ne subjects inda in a secondary school ne su za ka faɗa domin samun wancan mataki na gaba na karantar law. To, idan ka je jami'a, Allah ya sa aka dace ka ci,
mutum bayan ya ci JAMB, ya yi post UTME, duk an wuce wannan matakan.
To shi Shikenan, sai kai shekara 5 a jami'a.
aka ba da admission.
Shine idan kai ka gama, to sai kuma akwai makaranta ta gaba ta horarwa na koyon aikin lauya, ita ce law school.
Mun gode, Barista Amina. Amma Barista Faisal, za mu so ka ɗora daga inda Barista Amina ta tsaya. Bayan mutum ya gama jami'a, ya fita da sakamakon jarabawa mai kyau, ya yi nasara, ɗaura mana ta yaya zai iya ci gaba da hanyar.
Ai za ka nemi application zuwa law school. Za ka tura through jami'ar da ka yi. Mu da muka yi Jami'ar Bayero, za mu yi submitting form ɗinmu, su za su tura law.
Wato mutum ba zai je gadan ya ce ya samu website in a law school ba ya cike da kanshi ba. Dole sai ya bi jami'a sun yadda, sun amince, sun sahale masa tukunna.
Sannan za ka yi. Dai sanda muka yi mu, form ne ake cikewa da hannu. To, amma kwanan nan na ji wani yana ce mun kamar an mai da shi online.
Eh, sanda komai ya koma kan yanan gizo, an samu ci gaba.
To, sai ka cike, in komai naka ya kammala aka baka admission, nan za ka je ka yi shekara 1. Shekara 1 da za ka yi, za a koya ma ne aikin lauyan a aikace.
Aikatance.
Abin da ka yi a jami'a kawai dokoki ne za a fahimtar da kai. Doka ta yi bayanin misali me ya sata, in ka yi kaza shine ka yi sata. In ka je law school sai a koya ma in ka je kotu ya za ka tabbatar da wannan sata. To, procedural kenan ake cewa.
Wato da hanyar shigar da karan ko kuma kare wanda ake zargin ya yi laifi.
Ya za ka kare shi, ya za ku yi jawabanku a kotu, ya za ka yi komai. Duk shi za a koya ma a wannan shekara 1.
A shekara ɗayan nan.
Ka kammala shi ne Council for Legal Education ta yi approving, za a baka certificate, abin da ake cewa qualifying certificate. In aka baka shi, daga nan sai ka je ka yi screening a tabbatar komai naka ya cika, shine sai a baka certificate.
Wato a tantance mutum cewa a ga makarantar firamare ya yi, sakandare ya yi, jami'an ma ya yi, ya ci.
Ya wuce.
Haka ita law school ɗin ma ya yi, ya ci jarabawa ta.
To, daga nan sai a baka certificate of call to bar, ka zama cikakken lawyer kenan a Najeriya.
Daga nan wuri. Masha Allah, mun gode, Barista Faisal. To, Barista Amina, mun ji Faisal, Barista Faisal mara bayani yadda ake zama lauya matakai matakai. Amma yanzu tambayar mu ta gaba ita ce cewa ayyukan lauya, wasu ayyuka lauya yake yi. Amma kafin mu je, kafin ki ba mu amsa, za mu so mu je hutun takaitaccen lokaci.
Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna cikin gidajenmu?
Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna wuraren ayyukanmu da kuma wuraren sana'o'inmu? Ga kuma 'ya'yanmu, ƙannenmu tare da 'yan uwanmu, dukkaninsu su ma suna buƙatar kwanciyar hankali a dukkanin inda suke. Domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi har ma da wasunsu, ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na Al'umma da Tsaro, wanda zai riƙa tattaunawa akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma dokokin ƙasa na yau da kullum. Domin kallo da kuma sauraron shirin Al'umma da Tsaro, ku kasance tare da ni Maryam Usman Nagado a tashar Eagle 24 TV da Rediyo. Eagle 24, garkuwar al'umma.
To jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To Barista Amina, bayan mutum ya zama lauya kamar yadda Barista Faisal mana bayani, sai kuma ayyukan lauya, wasu irin ayyuka lauya yake yi wa al'umma? Kuma haka zalika sanda lauyoyin sun kasu kashi biyu, cewa akwai lauyan gwamnati, jami'in gwamnati ne shi, akwai kuma lauya mai zaman kanshi. Da mu so ki dan mana bayani ma akan wa'annan domin mutane su gane.
To, ayyukan lauya ayyuka ne waɗanda suke sun shafi abubuwa da dama. Daga cikin ayyukan lauya akwai consultancy, shine a tuntuɓi lauya domin shiga ko ƙulla wata cinikayya ko kuma dai wata mu'amala ta yau da kullum ta mutane.
Na kuɗi, ta kuɗi ko ta aure da sauransu, duk dai ana haka.
Na'am. Sannan kuma akwai legal advice. Akwai wato shawarwari kenan da lauya yake bayarwa Na'am.
zai ba da ce yi kaza, kar ka yi kaza.
Sannan kuma akwai, kamar yadda na faɗa, interpretation na statute.
Wato fasaran dokoki.
Na'am. Sannan kuma akwai litigation, wanda kamar yadda aka fi sani kawai gani ake shi aiki lauya ba shi da wani aiki ya je kotu.
Lauyan kenan sai shiga Kotu ya je shari'a da sauransu.
In an samu matsala.
An mance wa'annan abubuwan da kika lissafa a baya, kamar ba da shawarwari, fasaran dokoki da kuma harkan tuntuɓar lauyan domin ya ba da shawarwari ga inda mutum ya kamata ya yi wancan, ga inda mutum ya kamata ya yi wannan.
Wannan Haka yake.
Mutane sun fi ta'allaka akan cewa lauya shi aikinsa ko zuwa kotu ne zalla.
To, baya ga wannan, wa'annan abubuwan da muka lissafa duk suna cikin aikin lauya. Sannan kuma akwai shirya takardu.
Shirya takardu.
Wa'anda za su samu a ce legal flavor kenan ko kuma wani legal backing in the event aka samu wata 'yar matsala. Ka gane?
Wato samu dogaro da doka.
Wannan haka yake. Wannan shine kaɗan daga cikin aikin lauya.
Masha Allah. Cikin ayyukan lauya.
To, kamar yadda ka tambaya cewa akwai lauyoyin gwamnati, akwai kuma masu zaman kansu.
masu zaman Kansu.
Wannan haka yake. Lauyoyin gwamnati su lauyoyi ne waɗanda suke aiki ƙarƙashin gwamnatin jiha ko kuma gwamnati ta Tarayya, wanda ake biyan su albashi domin su yi prosecution.
tarayya. Kare. Su kare haƙƙi ko kuma a martaban gwamnati.
gwamnati, Idan inda aka samu an saba wa gwamnati. Yanzu misali, inda ake magana kisan kai ko sata, sai ka ce in an kashe wane ya kashe wane, sai ka ga cewa kamar wane aka yi wa laifi da ahalinsa. Ba shi kadai aka yi wa ba, hatta gwamnati ita da take da haƙƙi na ta providing
security, tsaro wato mutane.
Yawwa. To, ita ma an mata laifi. To, gwamnati ba za ta bar wannan wanda ya aikata wannan laifi na kisan kai ko sata Har sai ta bi har hakkin wannan laifi da aka yi mata.
tafi a banza ba. Masha Allah.
To, kuma su waye za su yi wannan aikin? Su ne lauyoyin gwamnati.
lauyoyin gwamnati.
Su ne a haƙu su yi wannan aikin. To, akwai kuma lauyoyi masu zaman kansu. Su kuma lauyoyi ne kamar yadda Barista Faisal ya faɗa cewa ga yanda ake mutum yake zama To, daga ran da ka zama lauya aka baka wannan lasisin na cewa kai lauya ne, ka shiga kotu ko takarda ko kai kaza.
zama lauya. ka yi aikin lauyanci kawai in general. Na'am.
Na'am. To, daga lokacin in ka yi ra'ayi, kana da ƙarfi da kuɗinka, ka shirya, ka kama ofis ka buɗe, ka fara gabatar da Na'am, ya fara gabatar da aikin lauya.
Ka ɗibi ma'aikata.
Wannan shine ake cewa lauya mai zaman kansa.
Kansa.
To, shi kuma daga cikin ayyukansa, kamar yadda muka faɗa wancan aikin lauya du shi ya shafe shi. Saboda shi zaman kanshi yake, ba gwamnati yake wa aiki ba, kansa yake nema wa kuɗi, kamar yadda makanike zai tafi gareji yi gyaran mota a biya shi, haka ɗan kasuwa ya tafi saye da sayarwa.
Zaman kanshi yake da Mota.
To, shi ma wannan lauyan abin da yake trading kenan da ƙwaƙwalwarsa da iliminsa da energy shi da resources ɗin shi. Shine abin da wannan lauya mai zaman kansa yake. Wa'annan su ne lauyoyi Kaso biyu masu mabambanta.
Mabambanta, da lauyan gwamnati da lauya mai zaman kanshi.
Na'am.
To barista, idan mutum ya nema ya je ya tuntuɓi lauya domin karɓar shawarwari ko kuma a fasaran doka, wa zai tuntuɓa? Lauyan gwamnati zai tuntuɓa ko kuma lauya mai zaman kanshi?
Akasari dai abin da muka fi sani shine lauya mai zaman kanshi zai tuntuɓa, tunda shi lauyan da yake aikin gwamnati ai property ne na gwamnati.
Kayan gwamnati ne.
Aikin da zai yi kawai strictly na gwamnati Akwai doka ma kuma da ta hana ma shi lauya na gwamnati ko kuma ma'aikaci na gwamnati ya tsalla ya shiga wata harka da ba tashi ba, wacce take wajen gwamnati.
ne. Gwamnati ta biya shi a ƙarshen wata.
To kaga kenan du mai neman irin wannan shawara ko tuntuɓa ko kuma wani abu dai ko wata mishkila ta same shi, yana neman wanda zai kare masa hakkinsa, to sai ya tuntuɓi lauya wanda yake zaman kansa. Ga su nan a gurare da dama.
Daban-daban, masha Allah, mun gode barista.
A cikin garin kewaye.
To tambayar mu a nan, ke lauya ce mai zaman kanki ko kuwa ta gwamnati ce?
Eh to, mu lauyoyi ne masu zaman kanmu ƙarƙashin Chamber Kabir Muktar and Associates.
Masha Allah. Ok, masha Allah. Barista Faisal, akwai abin da za a ƙara akan daidai wannan karɓan ayyukan lauya? Ko akwai abin da Barista Amina ta mance?
Akwai ɓangare ɗaya da kuka manta.
Na'am.
Na lauyoyi. Su ba ma'aikatan gwamnati ba ne, su kuma ba zaman kansu za a ce suke ba, Suna ƙarƙashin misali kamfanonuwa ne.
kansu suke ba.
Duk wayannan kan manyan kamfanonuwa su Dangote da sauransu, ai suna da lauyoyi cikin gida, ana ce musu in-house.
Lauyoyinsu. In-house corporate department ɗinsu ko legal department da ake kira, wanda su dinga kare muradun ma'aikatan kamfanin.
Yawwa, duk Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, suna da shi a cikin gida. To su kaga wani ɓangare ne su ma da suke na zaman kansu.
To Barista Faisal, har yanzu da muna kanka, zai yiwu mutum yana zaman kanshi, lauya mai zaman kanshi, yana harkar lauyanci, kuma ya zama yana tukin mota ko kuma yana sai da kayan miya a kasuwa ko kuma kaya a kwari, ya haɗa wannan sana'a?
Shi aikin lawyer da kake gani, ai ciki da wajensa doka ce take gudanar da shi.
Na'am.
Ya za ka yi wannan aiki, ya za ka yi wannan. To akwai abubuwa da dama da dokan ta hana. Kaga kamar mu lauyoyi yanzu an har ba za ka je ka yi tallan kanka ba. Kamfani zai zo ya buɗe ya ce mun sabon kai lawyer Ba za ka zo ka ce ina aiki iri kaza da
cewa muna sai da kaza, sai da hajansu, tallata hajansu. Eh, na iya kaza, na iya kaza, ku zo ku same ni adireshi kaza ba, ba za a yi haka ba, an haramta muku.
A haramta, haramta. In kai za a iya kama ka da laifi, a ɗau hukunci a
A yi tara ko kuma a dakatar da mutum ma.
Dakatar da kai duk yana iya faruwa. To kuma haka akwai wasu ayyukan da aka hana ka yanzu, kaga ai ba zai yi kana lauya kuma ka je kana sai da kayan miya ba, doka ta hana. To aikin namu ai doka ce tsantsa a kansa. Ko me za ka yi sai ka duba me dokan nan ta ce, ta baka dama ka yi, in ta yi falillahi alhamdu, in baka yi ba ka haƙura.
Masha Allah, mun gode Barista Faisal Hassan. Har yanzu muna kanka kafin mu koma ga Barista Amina. A wasu hanyoyi ake ɗaukar lauya ko kuma hanyoyin ɗaukar lauya? Idan ina da buƙatar in je in ɗauki lauya ya min wani aikin lauyanci, ta yaya zan same shi? Sanda kaga ba tallan kansu suke yi ba. An hana wasu tallata sana'an tasu.
Abin da ake cewa referral.
Yawwa.
Ai na san makoci na ya ce yana da lawyer, zan tuntuɓe shi, eh, ga lawyer kaza, ga number sa, ga office ɗinsa. Za ka iya zuwa ka same shi a office ɗinsa, sai ka ji shi kuma wanne tsari yake da shi a nasa office ɗin. Dan zai wuya a ce kaga duk an taru an zama ɗaya. Kowa zai iya cewa ni ga tsari yanda nake aiki. In tsarin da wannan yake yi ba shi lalle wancan yake yi ba, to sai ka shiga ofis ɗin mutum ne sai ka ji ya tsarin yake.
Ya tsarin yake. Masha Allah. Amma Barista Amina, kina da abin da za ki ƙara a nan wuri? Hanyoyin ɗaukar lauya? Wakansu wasu sukan ci cewa ai idan ka je ofisin lauya sai ka ba shi kuɗi ya buɗe fayil da sauransu.
Wannan tsarin haka yake.
Na'am.
Domin kamar yadda na faɗa a baya cewa yanda wanda yake kasuwanci zai fita ya sai da kayansa, shi ma lauya haka yake.
Haka zai fita.
Ƙwaƙwalwarsa ita ce jarinsa.
Don haka ya kamata a biya shi.
Na'am. To kaga kenan bai zama laifi ba idan yau mutum ya yi sallama ya ce nan ofishin lauya ne, aka ce eh, ofishin lauya ne, marhaban, sannu da zuwa.
Aka ce, eh. Shigo, a bashi lemu, a bashi ruwa da sauransu. A karrama shi.
Yawwa. To bai zama laifi ba idan za ka tambayi mutum me ya zo yi.
Na'am.
Lauya nake so. To ga tsarinmu. Tsarinmu shine sai ka buɗe fayil.
Buɗe fayil ɗin nan za ka buɗe shi 20,000 ne, 50,000 da za a gaya
Ya danganta da irin sanayyan da lauyan yake da shi, popularity shi da sauransu.
Ya da ba banda haka Ma tsarinsa.
ƙarfin shi. Tsarinsa ma kawai.
Tsari shine ba wai sanin nasa ba ko kuwa daɗewarsa. As long as yana da tsari, in ya tsara to shi kenan. Don haka sai ka buɗe, idan ka ga za ka iya, abin ya yi maka, daga nan kuma sai a ci gaba.
Mun gode, Barista Amina. Jama'a masu kallon mu, kuna kallon shirin Mutum da Shari'a daga gidan TV Eagle 24, garkuwar al'umma. Mutum da Shari'a shiri ne mai ilmantar da al'umma akan abin da suka shafi doka da shari'a ta hanyar gayyato ƙwararru masana kamar lauyoyi domin su tattauna maudu'i da suka shafi doka da shari'a. Haka zalika kuna iya turo mana da sakonninku na tambayoyi akan abin da suka shafi da shari'a domin tattaunawa da baku amsoshin shi. Barista Faisal, za mu dawo ta kanka. Menene muhimmancin ɗaukar lauya?
Akwai muhimmanci sosai, tunda kamar yadda Barista Amina ta faɗa, shi aikin lauya ai tun kafin a je kotu ne ko kafin rikici ya faru. So kaga za a yi irin aikin ɗan sanda ne, prevention ake yi, a hana aukuwar matsala.
Prevention is better than cure, kamar yadda Bature ya faɗa.
Matsala ta faru ba ka zo wurin lauya, a'a, gida ne za ka siya. Za ka nemi lauya ya je ya binciki takardun nan, ya tabbatar haka takardun suke, ba a je an kai takardu banki ba an karɓi bashi ko wani abu Takardun na bogi ne.
Ko takardun ba na bogi ba ne.
Ɗaya kenan. Misali, a'a, maybe hannun jari za ka siya a kamfani. Za ka iya neman lauya da ya ƙware a wannan fannin ya je ya bincika ma ya tsarin yake, haka yake. Da masu misali karɓan kuɗi a banki, za a ga form ne a yi rututu. To ba zai yi ka ce ka fahimci ko me yake ciki.
Da turanci, manya-manyan turanci na harkan banki da na lauyancin ma duk a tare.
Ƙwarai kuwa. To kaga duk wannan ka samu lauyan da zai ɗora ka akan hanya, za ka zama na ciki lafiya baka lafiya, ka sa hannu ka karɓi takardu ko kuɗi ko gida da ka siya. Ba sai kuma ka zo ka yi abu da ka ba, matsalar ta faru sannan ka zo ka neman Abin da ba a so kenan.
Daga baya a zo ana da na sani, ina lauyan, ina lauyan yake. Bayan kuma abin ya riga ya caɓe, ya caɓe.
Ƙazanta, ƙarshen ta ba wani abu kirki da za a iya ma.
Masha Allah.
Wannan kaɗan daga ciki kenan.
To Barista Amina, za ki ɗora mana akan abin da ya ce muhimmancin?
To
Wala Allah shi ya mance wani abin ya kwanta mishi.
To ba mamaki ko akwai abu ɗaya zuwa biyu da zan iya ɗora a kai.
Muna sauraron ki, muna jin ki.
Kamar maganar zancen haraji. Akwai haraji da gwamnati take karɓa, akwai matakin federal government, akwai mataki na state government, akwai kuma local government.
To gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, da kuma gwamnatin ƙaramar hukuma haka.
To sai ka ga mutum ya zo ya kafa kasuwancin shi, yana kasuwanci, kuma su masu wannan haƙƙi ko commission ko agency da aka ɗaura su dinga karɓar wannan haraji, zaka ga mutum ɗaya maimakon ya biya harajin local government ko state ko federal, sai ya zama na cewa ana karɓar duka ukun a hannunsa.
Subhanallah.
To kaga rashin sani ko rashin ɗaukar lauya shi ya sanya shi shiga wannan matsalar wanda zai dinga biyan haraji uku ko biyu maimakon ya biya ɗaya.
Kakana eh. Ya ta asara. A maimakon ɗaya.
To kaga wannan ma ai wani abu ne mai mahimmanci wanda ya kamata mutanenmu su gane cewa shi aikin lauya ba wai surutu ba ne, ba ƙarya ba ne, yana da mahimmanci a wurare da dama, wanda idan ka ɗauke shi a matakin farko, kafin a ce baka ɗauke shi ba matsalar ta samu. So mahimmancin ɗaukar lauya gaskiya yana da
Har yanzu muna kan ki, Barista Amina. Za mu soki mana bayani akan hatsarin kin ɗaukar lauya. Wajen hatsari mutum yake fuskanta yayin da aka ce ya ki ɗaukar lauya, while kuma kasuwancin shi ko kuma mu'amalar da yake da mutane ya kamata ya ɗauka lauya, musamman aka ce a harkan cinikayyan fulotai, gidaje ko kuma kasuwanci na daban.
Ƙin ɗaukar lauya yana haifar da abubuwa da dama. Wanda misali a fara, kamar yadda muka faɗa, akwai consultancy, akwai legal advice. Ka gane? A gaɓar farko da za ka yi ƙulla kasuwanci ko kuma wata mu'amala, tun da kamar yadda muka faɗa a baya cewa a jami'a an koya mana contract, an koya mana commercial law, an koya mana constitutional law.
Wato dokokin kasuwanci da suka mu'amala ɗan adam yake zai shiga,
Ga sunan dai. Dokokin kowace mu'amala da ɗan adam yi, an riga an koya mana wannan dokokin. Mun san su. To ka zo za ka shiga kasuwanci ko za ka karɓi kwangila ko kuma za ka karɓi bashi ko kuma harajin nan, wa'annan duka Abin da za ka yi fa suna da nasu dokokin.
Suna nasu dokoki sosai.
Kai kuma baka san wa'annan dokokin Allah ya saka da alkhairi.
Saboda mutum ba lauya bane, kin gani.
To tunda baka san wa'annan dokokin ba, abin da ya kamata ka yi, ka tuntuɓi wanda yake da sani akan wannan dokar.
Sai ka samu masana. Fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun.
To kaga idan ka tuntuɓe shi ya saita ka akan abin da yake daidai, kaga ai ba za ka yi dana sani ba.
Haka Allah ya ce a Qur'ani.
Meanwhile, idan ka ƙi tuntuɓar shi, kai ne za ka fara cikin hatsari, dukiyarka ta fada cikin hatsari, al'amura su dagule su lalace, sai kuma daga ƙarshe kana wai wai sai ka zo ka ɗauko wa lauya wannan nauyin wahalar taka ka jibga masa a kansa.
Wahalar da aka sha. Subhanallah.
Don haka shi lauya shi zai ɗauki wannan matsalar taka ya haɗa mai doka ta ce, ina shaida, mai shaida ina rubutu, Mai rubutu ya ce, duka wannan kai ka je an ɗauke maka kana bacci, wanda da a farko in ka nemi consultancy ɗin nan ko legal advice duk da ba a zo haka ba.
Ya hana idon shi bacci da daddare, ya ta karatu.
To amma sai daga ƙarshe sai ka zo ka jibgo mai wahala.
Masha Allah. To Allah ya kyauta.
Ka bashi ka ce mishi wai gashi shi zai yi. To ƙin ɗaukar lauya Wannan haka yake.
Kuma mutum bai aikin bana ƙoƙarin gano abu a ta ganin laifin shi cewa ai barista ba aiki.
To kin ɗaukar lauya yana da hatsarurruka da dama, wannan wanda kaɗan ne daga cikinsu da za mu iya pinpointing.
Daga Barista Amina, mun gode. Barista Faisal, za mu koma kanka. Amma idan ka duba ga yanayin me ke kasancewa kudancin ƙasar nan da kuma nan arewacin Najeriya, za ka gane cewa yawanci can kudanci can su sun waye da harkan ɗaukar lauya. Za ka samu mata mai ƙosai akan titi tana da lauyanta. Ba ma wai kamfanonuwa ko kuma masu jari ko manya-manyan 'yan kasuwa ba, suna lauyoyinsu domin su dinga ba su kariya ko kuma guidance wurin yin kasuwancinsu. Me yasa a ra'ayinka ko kuma tunaninka mu nan arewacin Najeriya, musamman Kano, ba ma ɗaukar lauyoyi? Why? Me yasa? Me dalili?
To, a nawa dai tunani za ta yi wa rashin wayewa ne, ƙarancin wayewa.
So ba mu waye ba kenan, Faisal, kamar Kano a ce ko arewa, ai mun waye ina ga.
Ba mu kai su ba.
Ba mu kai su waye ba.
Ba mu kai su ba.
To.
Da in kana yawan tafiye-tafiye nan ɓangaren, za ka ga yadda suka ci gaba da al'amuransu. Duk da dai alhamdulillah mu ma muna namu ƙoƙarin, amma ba mu kai ba. Shi sa za a ga ba za su taɓa yadda su shiga wani abu da ba su fahimta ba ba tare da sun samu lauya da zai ba su shawara ba. So akwai na rashin wayewa.
Rashin wayewa ɗaya.
Akan samu, ba koyaushe ba dai, kalilan wasu za a ga kuma son kuɗi ne.
Wato dan abin da za su ba wa lauya dan kalilan su bashi.
Shi ne ba ya so ya cire. Akwai su.
Maybe a ce 100,000, mutum lauya zai ma aikin dubu miliyan 1 ko miliyan 2 da sauransu. Ya mutum ya gwammace ya bar 100,000 na ajiyun shi, daga baya zo ya asaran miliyan 5 ma.
Abin da yake faruwa, misali in aikin lauya ne ya ce 100,000, ka ƙi biya.
Haka.
To aka samu matsala, za ka iya zuwa kashe miliyan 1 har 2 ma kuma a warware matsalan.
Sosai, it happens.
Ka samu ɓata lokaci, ka kashe sama da abin da ka kashe a da, ga asara.
Ga asara, ga time.
So wannan biyun dai shine abin da ni a nawa ra'ayi nake tunani yake kawo.
Ga ɓacin rai.
Wato a iya ra'ayinka, Faisal, shine maganan a rashin wayewa da kuma
Kalilan in wasu kuma ba sa son cewa kuɗi.
Allah ya kyauta, dan adam ne haka Allah ya shi da son kuɗi. Bari sami ne, me kika fahimta ki ana ki tunanin Faisal aka mana guda biyu?
To, kamar yadda ya faɗa ɗin haka ne.
Ko za ki ɗauke kin ɗaura da nashin kenan?
Eh, mafi Mafi akasari rashin wayewa ne na farko.
Akwai naki ɗaure?
Na biyu kuma akwai rashin enlightenment ɗin. Ka gane ba?
Wayar da kan jama'a, mutane ya kamata a wayar da su su gane muhimmancin lauya.
Eh, su gane mahimmancin shi, su san aikin shi domin su yi engaging ɗin shi a mu'amala ta yau da kullum da za su yi.
Ya, sauransu.
Kuma kamar yadda ya faɗa ɗin, wani zai ga da ya biya consultancy ko wani fee da za a bashi shawara, ya gwammace ya riƙe kuɗin ya shiga kasuwancin da sai kuma in matsalar ta samu kuma sai ya dawo.
Daka Abin ya faru, sai a zo a ba wa layin dole da dole.
Wani kuma akwai waɗanda suke ba su da ƙarfi ɗin.
Allah sarki.
Tunda zaka ga akwai ƙananan masu sana'a na yau da gobe, zaka ga na ci ake nema.
Masana'anta Gaskiya kan.
To za a iya zuwa musu kamar yanzu yadda federal government ta zo mana da maganar aje a yi rajistarin kamfanin ta bayar free irin wannan.
Kamfanin nuwa, kamfanin sosai.
To kaga wannan a inda yake misali ba gwamnati ba ce ta ce free ne, mutum yana so ya yi, amma ƙaramar sana'a ce, tunda ana ba da loan haka ko grant ƙanana.
Da shi.
Za ka ga mutum ba zai iya biyan lauyan da zai mai incorporating kamfanin ba.
Masha Allah.
To a irin wannan za ka ga babun ce ta.
Take sa mutum ba zai ɗau lauya ba.
Sa dole dole. Allah sarki.
Wannan shine kawai abin da zan ce.
Mun gode. Barista Amina. Barista Faisal, wani kira za ka yi wa mutane, al'umma mu masu wanda ba sa ɗaukar lauya, domin su dawo suna ɗaukar lauya, duba da la'akari da irin ayyuka da taimako da lauya yake wa al'umma, a gurguje, sannan ba mu da lokaci?
Ya kamata dai a farga. Inda zamani ya canja.
Zamani ya canja, gaskiya.
Yanda ake kasuwanci da ba haka ake yanzu ba. In ka duba ma, amanar da ake da ita da ba abu ita yanzu. Duk mu'amala da za ka yi na kasuwanci ne, siye da sayarwan gida, da ka ga cewa eh, yana da kyau ka shigo da masana shari'a al'amuran ka, kakkai kiwiya.
Na'am.
Shigo da su, ci gaban ka ne kai ma.
Mun gode, Barista Faisal. Barista Amina, me za ki ce wa masu sauraro kafin mu rufe shirin a gurguje?
To, ina kira ga al'ummar mu cewa da abin da za su yi, su tuntuɓi lauyoyi, domin lauya yana taka muhimmiyar rawa
Masha Allah. Sanda mutumin arziki ne, mai amana, mai da sauransu.
a al'amuran yau da kullum na al'umma.
Masha Allah. A to, mun gode jama'a masu kallon mu. Kwata-kwata ya shirin inda shirin ya tsaya kenan. Sai a sati na gaba za mu ɗaura daga inda ya tsaya da kuma sabon maudu'i. Sunana Yunusa Ibrahim Yusuf, mai gabatar da shirin. Thank you very much. Mun gode.